Sarkin mu baka da farko, ƙarshe naka ba san shi ba. Allah, kai muke yi wa bauta, ba za mu yi wa bayinka ba. Da kai muka dogara, masu mu ba za su gano gazawar mu ba. Muna kamun kafa ne da Annabi, ba za ka ki duban mu ba. Allah tsira minci ga wanda da shi ya ka san ka fil azal. Mafi haƙuri, mafi karamci, kyakkyawa na haji jamal. Sa alinsa Allah a sa a sahabu da su aka yi badal. Allah sa auliya igiyarsu ba za mu saka a aikinmu ba. Maulana Shehu Tijjani ya kudubi, sarkin dukan auliya. Bara matuƙar kamalar ka, tsarin gausi babu san zuciya. Halifa Sunusi, kowa ya ganka a talfa a yi ma tambaya. Maulana Shehu Kamisu da Shafi Sha'u, ba za mu ɓoye ku ba. Salamu alaika ainul muradi, ba zan iya ɓoye ƙaunar ka ba. Domin ka so ni ba ɓoye ɓoye, ta yani ma ba zan maka ba. Amin abuwa, ba wai za na rama abin da muradi ya yi min ba. Ni dai ƙaunar ta ke tunzura mini ruhi, ba da yin kanmu ba. Na farka muradi mai saita ruhi, ba duka bare razani. Jagora mafi kyan ɗabi'a, ga haƙuri da 'yan zamani. Inda na samu ƙaunar ka, babu waninka da za ya ruɗar da ni. Ni dai kai kaɗai na sani, ta waninka ba za ta dame ni ba. Zan yi batu akan tafiyar da muradi ya yo gurin shugaba. Na ji batun kamar a mafarki, ban san ma ina na ke ba. An ce Shehu zai je Madina, na ce dama yana can ba. An wanzar da shi ne a nan ya zamo tsani zuwa shugaba. Ziyarar nan ta maulanmu dai ta zo da abubuwan ajabi. Tunda ya tsaye da ran tafiya, matsaloli ma kawai sun tafi. Haske ne yake ta kwararowa, matsala kwa duk ta tafi. To lallai muna godiya Allah, ba za mu ɓoyanka ba. Ya jama'ar Madina, ga ɗan dangi nan ya zo ganin gida. Ku yi masa tarba irin ta Ansaru, ku yi mara daga abin bida. Na rantse da Allah karimi ne shi mai yawan sujada. Kuma za ku shaida ya zamto wuta har zuwa gaba. Shehu a birnin Madina, wayyo Allah, ka ji daɗi kuwa. A wannan lokacin na ji tamkar ni ne san maƙololuwa. Duk wani gurbi na zuciyata an wanke shi, ba damuwa. Sai aka sanya shauki da sauƙi, alkhairi na gudanuwa. Ga Shehu a birnin Madina, Annabi ga babban masoyin kanan. Daman kasan da za ya zo, kun tattauna da shi tun anan. In dai shugaba na guri, zaka samu muradi shi ma anan. Ruhi ne cikin jasadi, maganar nan ba iyakanmu ba. Waye zai je gurin shugaba bai samu biyan bukatarsa ba? Duk wanda ya je da ciwo ba zai taso ba ɗauke ciwonsa ba. Idan kuma damuwa ce da kai, Allah ba za ya ƙyale ta ba. Wannan alƙawari ne da Allah ya yi, ba wai da sarranmu ba. Ina da tawassuli dan ziyarar nan daga kai gurin shugaba. Allah ya yawa bayin ka kunci, Allah ɗauke duk fargaba. A share dukan hawayenmu ba don aiki ko halinmu ba. Saboda isar muradinmu, Allah kar mu ɗago ba ai wani ba. Ziyarar shugaba arziki ce, ni ma rabbi yarje na je. Muna fata idan har da rai, insha Allah mu ma za mu je. Kuɗi, mulki da iko gaba ɗaya ba sa sanya bawa ya je. Idan kaga ka ziyarce shi, shi ya nufa, ba wai da sarranka ba. Allah ya ba mu dan kai muradu, ba zan iya ɓoye hasken ka ba. Da kai Allah ya dube mu, in ba kai ba za a kalle mu ba. Halittu sun ci albarkacin ka muradu, ba za a gane ka ba. Ashe kowa ya san Rabbu dan ku ne, ba wai da aikinsa ba. Siraɗin rayuwa, wanda duk ya riƙe ka ba za ya tozarta ba. Kwarai tsarin ka tsarin ma'aiki ne, ba wai irin namu ba. A duk shari'ar da Allah ya sa babanmu ba za ya keta ta ba. Ka duba mu'amalar Shehu, ta isa aya, ba irin tamu ba. Inda na samu ainihin muradu, ba zan iya kallon waninsa ba. Inda ya bani to na wadatu, ba zan nema a bayansa ba. Inda na kalle ka to ba zan iya kallon kyau kamar naka ba. Ko me za a ban Shehu, in ba kai ba za na karɓe shi ba. Na rantse da Allah ina ƙaunar ka da somar misaltuwa. Na banzar da raina gare ka muradi, Damuwa. Soyayyar ka lallai rabo ne, daɗi baya misaltuwa. An gama komai tun da ƙananan, na san ban shiga damuwa. Duk wani ruhi da za ya so Allah sai kun yi mar izini. Ashe ku ne kuke sada mai sadarwa duk tsawon zamani. Muradi ina da kai, ba waninka da zan kalla tsawon zamani. Domin kai ne idona a Allah, ba zan daina kallon ka ba. Duk wani ɗan ɗariƙa ya tashi ya yi wa Ubangiji godiya. Inda muna da babanmu mai share mana kukan idaniya. Tunda ya je gurin shugaba, kukansa ga al'umma bai ɗaya. Duk wata damuwar kauni bai ɓoye wa abin nufin Rabbu ba. In dai ka bi Allah, halittu ma ba za su bar binka ba. Aljannu da ruwa ne duk ba za su ki bin umarninka ba. Har da mala'ikun Rabbu in ka ce ba za su ja maka ba. Sirrin yin biyayya ga Allah ne, ba wai gaban nafsu ba. Abin da ke buƙata ga bawa, kar ka bi masu son zuciya. Waɗanda muradu kullum yake mana mi da marar gudun duniya. Wanda ya ɗauna ziyara ka bashi ba shagala da son zuciya. Domin duniya ba abin da take so wanda ba sharri ba. Muradu da kai muke takama, ba ma gwalli da son zuciya. Ka ce duk muridin ka kar yayi zance sai akan gaskiya. A duk wata tarbiyar gaskiya ka ba mu, ƙwarai muna godiya. Ba dan kai ba maula ya ko mun furta to ba aji mu ba. Muna tashi muna kwanciya, ba ma aiki bare lazumi. Dukan wani imtihanin mu ka ɗauke mana maganin tsegumi. Idan maƙiyi ya kalle mu sai dai ya yaƙuri ya yo tagumi. Sabida ruhin mu babu inda ya kalla bai ga hasken ka ba. Duk mai san muradi ina ƙaunarsa a zuciya har zahiri. Asaidi Suleiman na Gandu, ka zama da abin fahari. Mun shaida kana son muradi, ga kada cika alkawari. Allah dan isar shugaba ka tsare shi da sharrikan yan uba. Mu je ja'in mu gaishe da Abba na ja'in, garkuwar hadara. Tsayayyen shugaba mai kamalar zati, sahibul fikira. Da Shehu Kabiru Sufi, ganin ka yana samun kiri kabbara. Wallahi idan da ku mai matasa ba zai kasa aikinsa ba. Malam Abdulkarim sahibin sabari mai son zaman lafiya. Masoyin shugaba masu so a tsaya a kaɗaita Allah ɗaya. Da Shagla Buhari kura gwanin Alƙur'ani mafi gaskiya. Ciki har Malam Muhammadu ɗan kura ba za mu manta ku ba. Sama bar shi ne ya ɗauki nauyin aikin, shi masoyinka ne. Abin da yake biɗaɗu a yi masa alƙawarin ka ai haƙƙu ne. A ƙara tsare shi sharrin magauta, daman mai tsaya masa ne. Da Shamsu na birnin Kudu, Abu ɗan kura ba za mu mance ku ba. Mai begen Abba ne sai Muradi ya ce mini mai matasansa ne. Muradi ya sanya sunan a.